Assalamu alaikum wa rahmatullah. Darasinmu na yau shine darasin tauraron gidan 13, tauraron mai tambaya, tauraron sa'ili. Burujin wannan tauraro shine burujin Qaus, kaukabin shi kuma Murika. Sannan daren shi shine daren Asabar, yinin shi kuma ko wuni shine wunin Talata, yau Thulatha. Zikirin shi shine ya Qahiru ko kuma au ya Qahharu, duka wanda kai yayi. Ya Qahir ko kuma ya Qahhar, duka wanda ka ɗauka a ciki kamar yadda kake gani yayi. Sai mu je aya: wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Kenan wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rame. Yawa, ya danganta da kira'arka. Sunan shi na Larabci shine Utubatu Kharija. Sunan shi na Yunani shine Zakiruhul Kharija. Akwai na Barbar ma ban kawo ba dai. Ahkamun nuzul bi taksir, hukuncin iza nazala a tattakaice. Ina bada ne min babil fa'ida, na san zai amfanu, yani zai amfani masu kallo da sauraro. Afuwan, ashe ba a gani. A sa'ili a gidan farko yana baka labari abin da kake nema so samu ne, gaskiyar magana ka haƙura, a haƙura kawai, saboda na tarku talab lin hasi, abin da ke rubuce kenan na ɗaya. So samu ne gaskiya ka haƙura, saboda abin kyan shi ba sosai ba ne. A gidan biyu sa'ili yana ba da labarin za a kuɗi zai lalace, ko da ka samu dai za su tafi a sharholiya ko kuma su tafi dai a yi asarar su misali. A gidan uku, mata ko budurwa mai surutu, hawa ici, surutu ya mata yawa. A gidan huɗu sa'il yana ba da labari cewa akwai kamar wukuful hal da ya taƙaice, komi ya ɗan tsaya gaskiyar magana. A gidan biyar kuma, musamman ga mata, yana ba da labari akan zubar jinin haila, kenan jinin suna al'ada. A gidan shida, kila a ma ƙwace ko ka rasa wani abu ta hanyar dubara ce za a ma kawai kana ji kana gani a raba ka da shi, ko wani abun mora ko kuma wani abun da na daban. A gidan bakwai, in dai aure ne ya mafi farko, in dai aure ake nema ga sa'ili a gidan bakwai ta kawai ama haƙura, ko an aura ba abin kirki aka aura ba. A gidan takwas ta ce ana yin wasi-wasi cikin wani al'amari, sake-sake ya yi yawa. Sai a gidan tara, a gidan tara kuma an akan balaguro aka zana, to tahiyar baya ba fallasa, la hada wala zak, ka iya ka je, ka iya ka haƙura. A gidan 10 tana baka labari to za a samu kuɗi kuma za a samu arziki ne ma, amma ba adal itala, bayan tsawon lokaci gaskiya. Gidan hukuma ne, za a ɗan daɗe gaskiya kan a zo. A gidan 11 sa'il yana ba da labarin za a samu kuɗi. A gidan 12 sa'il yana ba da labarin ƙiyayyar maƙiya maza da mata a gidan 12. A gidan 13 tana ba da labarin cewa akwai sihiri da aka yi aka binne. A gidan 14 kuma tana ba da labarin sharrun ya kuma fasadul makaniya, da abokin zama ko abokiyar zama ko waɗanda ake zamna da su, a kula sosai gaskiya, akwai yiwuwar a samu wata tarzoma ko hayaniya haka nan ko wani rashin jituwa inda an gan shi a gidan 14. A gidan 15 kuma kumasi ne, kamar yadda muke gani fardin tauraro ne. A kamar yadda muke gani a gidan 15 kumasi ne, yana da a ɗigo guda biyar, baya zawa gidan 15, ma'ana baya ratsa ƙasa. Sai a gidan 16 yana baka labarin cewa tarku talab haisul awaqib radi'a, so samu ne ka bari, ko ka samu ƙarshen ba mai kyau ba ne, ƙarshen lamarin na ko ƙarshen buƙatar taka. Wannan shine takaitaccen darasin, sai mun haɗu a darasi na tauraron gidan 14. A wani taskinin nuƙiya ne kamar wanda muke tafiya a kai yanzu, a wani taskinin kuma qabla kharija ne da sauransu dai. Nan shine ƙarshen darasin, sai mun haɗu a darasin gaba.